Kamar yadda rahotanni ke nunawa, madugun adawa a siyasar Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, ya shahara a tarihin siyasar Najeriya wajen sauya sheƙa tsakanin jam'iyyu. Tun daga 1999 zuwa 2025, Atiku ya sauya sheƙa sau biyar, yana mai fafutukar cimma burinsa na zama shugaban ƙasa. A 2006 ya fice daga jam'iyyar PDP zuwa AC bayan samun saɓani da shugaba Olusegun Obasanjo. Bayan shekaru 2 da tafiya AC, Atiku ya sake komawa PDP a 2009. A shekarar 2014, Atiku ya sake ficewa daga PDP zuwa sabuwar jam'iyyar APC, yana mai zargin PDP da rashin dimokuraɗiyya da adalci a cikin gida. Ana nan ana nan ya fice daga APC a 2017 zuwa PDP. Bayan faɗuwar PDP a zaɓen 2023 da kuma rikice-rikicen cikin gida, Atiku ya sake ficewa daga jam'iyyar a wannan shekara ta 2025, ko da yake bai bayyana sabuwar jam'iyyar da ya koma kai tsaye ba. Sai dai shi da wasu manyan 'yan adawa sun nuna goyon baya ga jam'iyyar ADC a matsayin wani sabon dandali na ƙalubalantar gwamnatin Tinubu a zaɓen 2027. Hakan ya sa Atiku Abubakar cikin 'yan siyasar Najeriya da suka fi sauya sheƙa, kuma hakan ya nuna yadda yake ci gaba da kasancewa cikin fafutuka don cimma muradansa na siyasa. Kuna ganin ya kama hanyar cika burin nasa na zama shugaban ƙasa? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.